أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yanayi da wannan lokaci mai tarin albarka domin muzakaran littafin Riyadus Salihin. Idan ba mu manta ba, mun tsaya cikin babu tahrimin zulmi wal amru bi raddil mazalimi. Muna hadisi na biyu cikin wannan babin kenan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. رواه مسلم. أبي هريرة يا كربو دق منزون الله صلى الله عليه وسلم ينا تشيوا: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة. Wallahi za a ba da haƙoƙi zuwa masu ita ran gobe kiyama, har sai wato akuya wadda take kundumi, akuya wanda ba ta da, akuya wanda take kundumi, a yi sakayya tsakaninta da akuya, wato a yi sakayya tsakanin akuya wanda tana da ƙaho da wanda ba ta da ƙaho idan ta sauke ta. Rawahu Muslim. Wannan shine Sayyidina al-Imam An-Nawawi ya ce hujja ce cewa za a tayar da wato har dabbobi a hukunta tsakaninsu, sannan bayansa a ce da su kunu turaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: kunna natahaddathu an hajjatil wada'i والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا ولا ندري ما حجة الوداع حتى حمد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وأثنى عليه، ثم ذكر المسيح الدجال فأطنب في ذكره وقال: ما بعث الله من نبي إلا أنذره أمته، أنذره نوح والنبيون من بعده، وإنه إن يخرج فيكم فما خفي عليكم من شأنه فليس يخفى عليكم، إن ربكم ليس بأعور وإنه أعور، وإنه أعور عين اليمنى كأن عينه عنبة طافية، ألا إن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، ألا هل بلغت؟ قالوا نعم. قال: اللهم اشهد ثلاثا: ويلكم أو ويحكم، انظروا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. رواه البخاري وروى مسلم بعضه. Wannan hadisi yana da matuƙar amfani ga kowane mumini. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, yana cewa: kunna natahaddathu an hajjatil wada'i, mun kasance muna zancen hajjin bankwana, wato muna zantawa tsakaninmu akan abin da ya shafi hajjin bankwana. Wannabiyu sallallahu alaihi wasallama baina azhurina, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu, yana cikinmu. Wala nadri ma hajjatul wada, mun santa da wannan sunan hajjin bankwana, kan a tafi ma an ba ta sunan hajjin bankwana, amma kuma ba mu san menene ta kunsa na wannan ma'anan ko kuma menene ma'anan Wato hajjatul wada. Ba mu san me ake nufi da ita ba. Hatta hamidallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa atna alaihi, har sai da muka dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya yana mana mai khutuba, yana mana khutuba. Hamidallaha, ya gode wa Allah, wa athna alaihi, ya masa yabo. Thumma dhakara al-masih ad-dajjal, kana bayan haka ya ambaci wato labarin al-masih ad-dajjal, wato dujal a Hausance. Fa atnaba fi dhikrihi, ya yawaita ambatonsa, wato ya yawaita gargaɗi akan shi wannan dujal ɗin nan. Wa qala ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa anzarahu ummatahu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, Allah bai turo da wani annabi ba face ya gargaɗi al'ummansa daga fitinan dujal. Anzarahu Nuhun wan nabiyuna min ba'dihi. Annabi Nuhu ya gargaɗi al'ummansa, haka zalika annabawa da suka zo bayansa dukkaninsu sun gargaɗi al'ummunsu akan fitintinu ko kuma fitinan dujal. Wa innahu in yakhruj fikum fama khafiya alaikum min sha'nihi falaysa yakhfa alaikum. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su, in shi dujal ɗin nan zai fito, to babu abu da zai ɓuya muku daga cikin siffofinsa ko kuma cikin sha'aninsa ko kuma cikin fitintinunsa, domin babu abun da ba a fayyace muku an bayyana muku ba. Wato duka na fayyace muku kuma na bayyana muku abin da ya shafi siffofinsa, abin da ya shafi fitintinunsa, abin da ya shafi mafita daga sharrinsa, abin da ya shafi tsira, abin da ya shafi duk abin da zai wakana tattare da shi. Inna rabbakum laysa bi'awar. Ya ce da su, lalle Ubangijinku bai kasance mai ido ɗaya ba. Idan aka ce a'war a Larabci, wato mutum ne mai ido ɗaya, sabanin ama. Ama makafo ne. Sai ya ce a'waru wa innahu a'waru ainul yumna. Shi kuma ya kasance dujal ɗin kenan, a'waru ainul yumna, ya kasance mai ido ɗaya, wato ta ɓarinsa na dama kenan. Ka anna ainahu inabatun tafiya, kamar ƙwayar inabi take. In illa anna Allah, kamar ƙwayan inabi take da ta ɗago sama, wato siffan idonsa guda ɗaya ɗin kenan. Ala inna Allah harrama alaikum dima'akum wa amwalakum. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa na'am, lalle hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta tsakaninku jinnanku, wato ya haramta kada a zubda jini tsakanin ‘yan uwa muminai, wa amwalakum, kuma lalle hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a auka wa dukiya da yake babu haƙƙi a cikinta, wato mutum ya ɗauki dukiyan da ba nasa ba. Sai ya ce me? Ya ce ka hurmati yaumikum hadha, kamar alfarman wannan rananku, wato alfarman ranan hajji tana da irin nata alfarma, tana da irin nata ɗaukaka, tana da irin nata daraja. Ya ce fi baladikum hadha, cikin wannan garin nan naku, ita ma kuma mai alfarma take, wato Makka. Ya ce fi shahrikum hadha, wato shahru Dhulhijja, ita ma kuma da nata alfarman, da nata ɗaukaka, da nata daraja. Kamar wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe idan yana magana zaka ga maganan akwai tansiki tsakanin abun da zai biyo baya ko kuma abun da ya zo kan wannan kalima da ta zo. To dukkaninsu wannan kalmomin kamar suna ishara ne ga alfarma da daraja. A nan yana magana ne kamar yana nuna maka daraja na kabar haƙƙin mutum a hannunsa kada ka auka, kuma matsayin haka a wajen Allah ya yake. Sannan kuma yana nuna maka daraja na wannan jini da kuma alfarma da Allah ya mata, baka zub da ita, baka ƙetare haddi da Allah ya aje akan wannan. Qalu na'am, ya ce ala hal ballagt, ya ce na'am, na isar muku da sako, na isar muku da aike. Sahabbai suka ce qalu na'am, wato bala ya Rasulullahi, na'am ka isar mana sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahumma shahad thalathan, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya Allah ka shaida na isar musu da aike, ya Allah ka shaida na isar musu da aike, ya Allah ka shaida na isar musu da aike, wato ya isar da sako. Salasan, sau uku. Sai ya ce wailakum au waihakum, shakka ne daga rawi, wani kalima aka yi amfani, wailakum ko waihakum. A taƙaice kaitonku, unzuru la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Sai ya ce da su unzuru, wato ku tsaya ku yi tunani, ku tsaya ku yi nazari, ku tsaya ku kalla da idon basira, la tarji'u ba'di kuffaran, kada ku koma bayana ku kasance kamar kafirai, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku suna yankan wuyayen sashen ku. Wato ku kasance kamar, wato kuna nan musulmai amma ku kasance kamar kafirai, ayyukanku ya zama irin na kafirai, kuna yakan junanku, kuna masu zubda jininku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan, wa rawa Muslimun ba'dahu, Muslim ya rawaito sashensa. Dujal a cikin wannan hadisin fitina ce babba da take jiran mutane, ko kuma mutane za su auku ko kuma za su haɗu da ita nan gaba. Dujal zai zo a ƙarshen zamani, wanda fitinansa ya kai muntaha fitina. Zai zo ya yi da'awar cewa shi Ubangiji yake. Zai zo da wasu fitina kamar har ya tayar da mamata, ya cire su daga kabarinsu. Cikin kwana 40 zai yi abun da ya ga dama, zai shiga ko'ina cikin duniyan nan, ba inda ba zai shige ta ba. Mutanen da ba su da rabo za su fitinu da fitintununsa, za su kasance mabiyansa, su bar addininsu. Allahumma illa Makka da Madina kaɗai ne inda ba zai shiga ba. Banda Makka da Madina ba zai kusanci masallatai guda huɗu. Daga cikinsu masallacin Makka da take ɗauke da ɗakin Allah Alka'aba, akwai kuma masallacin Madina da take ɗauke da raudan fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A cikinsu akwai Masjidu Tur, a cikinsu kuma akwai Almasjid Al-Aqsa, wato wanda take Al-Qudus. Sannan kuma malamai sun yi bayani da dama bisa ga gargaɗi da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita yi akan wannan dujal ɗin nan. Haka zalika babu wani annabi da Allah ya turo shi face ya yi gargaɗi akan haka don a san fitina da take tattare da wannan. Shi yasa suka tsakuro siffofi na dujal domin su bayyana wa mutane, ya zonna a tunaninsu, ya zonna kuma a hankulansu, kuma ya kasance cikin masaniyarsu, saboda ko da sun ci karo da shi su samu tsira daga fitinansa. Na ɗaya dai, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin, awarul ainaini. Shi ya ka awarul aini, ya kasance mai ido ɗaya ne. Kuma wani hadisi ya bayyana ya ce mamsuhu al'ainil yusra. Wani hadisi ya bayyana cewa idonsa na ɓari na hagu yana nan a shafe yake. Daga cikin siffofinsa da wanda mutum idan ya kasance musulmi na gari lalle lalle Allah zai bayyana masa haka. Wato za a gani tsakanin wato idonsa, za a gani a tsakiyan wato idonsa an rubuta cewa maktubun kafirun yaqra'uhu kullu muslim, kamar yadda ya zo cikin wasu hadisai, yaqra'uhu kullu muslim. A cikin tsakanin idanuwan sannan, duk da ma idonsa ɗaya ne, wato ana so a gaya maka a tsakiya inda ya kasance yana da ido biyu, a daidai tsakiyar nan za ka ga an rubuta innahu kafir, ko ba haka ba? Kafir yaqra'uhu kullu muslim. Kalima ta yaqra'uhu kullu muslim, mutum ya dube ta kuma ya hange ta da mahanga irin ta idon basira. Wannan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaqra'uhu kullu muslim, zai karanta ta kowane musulmi, kamar ishara ce ka gyara zamanka, ka gyara tafiyanka, ka gyara musuluncinka, ka kasance musulmi na ƙwarai, ka kasance musulmi na gaske.
Domin an samu wani hadisi da yake maganan cewa a cikin Madina za a samu har girgiza da zai ciro munafukai da suke cikinta su fita su bisa. Girgiza har sau uku wanda zai cire wanda suke munafukai ne su fita su bisa. To kaga idan an samu a can, to lalle a nan kam abun da za a samu sai dai Allah ya yi rahaman shi da kuma hifzin shi. Ina fata an gane. Saboda haka inganta musuluncinka abu ne wanda ake bukatan shi. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal, duk dai abubuwa da za su inganta wannan musulunci din ka riƙe su. Sannan daga siffofinsa, qasirun afhaj, wato yana nan gajere ne, kuma akwai ɗan gap tsakanin wato ƙafafuwansa. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, ba zai samu shiga Makka da Madina ba. Shi duk wani mumini shi yana da awon cewa shi mai gaskiya ne, yana da awon cewa shi ne mai addini, yana da awon cewa shi ne abun bi. Ai duk wani mumini, duk wani wanda kuma za a bisa, lallai ba zai yi banda Makka da Madina ba. Amma shi kuma ba zai iya shiga wannan Makka da Madinan ba. Saboda haka shi ma an ture shi. Sannan kuma mun faɗa cewa ba zai iso masallatai guda huɗu ba. Sannan kuma daga cikin abubuwa na kariya wanda mutum zai yi amfani da su domin samun kariya daga wannan shi dujal, na ɗaya ka san siffofinsa wanda suka zo a hadisai da dama. Za mu yi ƙoƙari mu nemi wannan hadisan nan sai mu tura su ko da a shafinmu irin na yanar gizo ne domin mutane su amfana da shi. Banda haka akwai ta'awizai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, wannan ma tsari ne da kariya daga fitinan dujal. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min fitnatil masihid dajjal, ko ba haka ba? Sannan kuma akwai wani hadisi da yake magana bayan tashahudi mutum ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Daga cikinsu akwai azabul qabri, akwai fitnatul mahya wal mamat, akwai kuma jahannam, sai na hudunsu shi kuma wato fitnatul masih ad-dajjal. Sannan daga cikin abubuwa da za su baka tsari daga fitinan dujal, ayoyi 10 na mafarin suratul Kahfi, wanda ya haddace su lalle zai samu tsari daga fitinan dujal. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga fitinansa, ya kiyaye mu, kuma ya sa mu mu kasance na annabi a ko da yaushe, yadda wani ba zai zo ya ruɗe mu ya halakar da mu ba. Idan aka ce mudda na zaman shi kwana 40, kada mutum ya zata cewa wannan kwana 40 ɗin nan yana nan kamar kwana 40 da muka sani wanda yana nan yau kamar kyafta ido ne. Mudda nashi, sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muddan zamansa, sai ya ce musu kwana 40. Sai suka tambi tafsilin haka, sai ya ce musu yawmun ka sanatin, wa yawmun ka usbu'in, wa yawmun ka jum'atin, wa yawmun ka sa'iri ayyamikum, kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Wato rana ɗaya daga cikin wannan ranakun tsawon shi yana nan ka sanatin, kamar shekara ɗaya ne. Kuma cikin wannan ranakun nan akwai wani rana wanda tsawon shi yana nan ka shaharin, kamar tsawon wata ɗaya ne. Akwai kuma wani ka jum'atin, sauran kwanakin kuma suna nan kamar kwanaki ne wanda aka san su aka saba da su, wato awowi 24 kamar yadda kowa ya sani. Amma kada mutum ya gani ya zata cewa wannan muddan ma ta yi kaɗan. Idan muka duba muka koma baya hadisi da yake magana hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Ai in ka kula wannan yana nan tamkar kamar kyafta ido ne. Abun da ya rage tsakaninka da ajalinka idan ya kasance wato misalin kamar kyafta ido ne, kuma ka je ka tafka wani abu ka kauce wa hanya, kaga ashi za ka tashi. Saboda haka mudda da zai zonna ai ba abun wato ya kwantar wa mumini ko ya kwantar wa mutum hankali ba ne. Lalle lalle shi fitina ko ya yake tana iya halakarwa ko da ƙasa da minti ɗaya ne.
Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man zalama qida shibrin min al-ardi tuwwiqahu min sab'i ardina, muttafaqun alayhi. Sayyidatuna Aisha ummul mu'minina, Allah ya kara mata yarda, ta karɓa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa manzo yana cewa man zalama qida shibrin, wanda yayi zalunci gwargwadon shibiri ɗaya, min al-ardi, daga kas, tuwiqahu min sab'i ardina, za a masa sakandami da abun da ya aikata da abun da ya tafka na zalunci, wato za a rataya masa shi tun daga kassai na bakwai har izuwa nan, har izuwa mahshari kenan. Wannan ana nufin abun da mutum ya tafka lalle nauyi ne mai nauyi ne na ƙin ƙarawa, wanda zai kasance yana ɗaukan wannan nauyin haka yana azabtuwa da shi har ya iso da wannan inda za a yi kotun da babu irinta, kotu da ta ƙunshi adalci babu rashawa a cikinta, kotu da adalci ne tsantsa a cikinta, sai a hukunta kuma babu mai musu akan wannan hukuncin nan, babu appeal kamar yadda aka sani a wannan rayuwa namu na duniya akwai appeal ko? To a can babu haka. To saboda haka lalle lalle mutum ya sani abu da yake ba haƙƙi naka ba ne, ka yi nesa da shi, kuma ka san abun da yake tattare da shi, kuma abun da yake jira ran gobe kiyama. Idan mun duba wani ma za ka ga ya ɗauki barnan da ya kai jirgi, ka duba girman jirgin nan da nauyinta, sai ka ga yana janta har izuwa wajen mahshari, ya nauyinta yake? Ka sawwara ka ga ka yi tunanin wannan azaban. Banda ma wannan, kamar yadda a duniya ba ka so ka kunyata, lalle lalle a lahira ma ba ka so ka kunyata. Mutane suna ganin abun kamar wasa ne, amma ai kunyan lahira ya fi muni. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. متفق عليه. Cikin wannan hadisin da Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya rawaito ya karɓa daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allaha la yumli lizzalimi, hakika lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana jinkiri ga wanda yake azzalimi. Me yasa ake masa jinkiri? Allah Rahmanur Rahim yake, yana jinkiri ga azzalimi domin ya basa gab, ya basa wato dama na ya nemi tuba, ya nemi gafara, kuma ya samu wannan gafaran. Yana masa jinkiri idan haƙƙin wani ya danne, ya tuna an basa dogon lokaci saboda ya zame masa hujja cewa an basa daman nan, ya yi tunani da idon basira, ya kalla da idon basira, ya gane cewa wannan ba daidai ba ne, wannan ƙetare abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ne, ya haramta, ya maidawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Shi yasa Maulana radiyallahu anhu yana cewa Allah baya rafkanuwa, amma yana jinkirtawa. Wato jinkirinsa ba rafkanuwa ba ne, jinkirinsa ba rafkanuwa ba ne. Saboda haka duk lokacin da ka yi ba daidai ba, ka ji kuma babu abin da ya faru, ka gane rahaman Allah ne. In ka gane rahaman Allah ne, to ka yi amfani da wannan daman wajen komawa gare sa, wajen neman tuba da gafara da kuma gyara abin da yake tsakaninka da shi. In akwai tsakaninka da bayinsa ma, ka gyara. Ɗaya kenan. Idan kuma ka ji ka tuna da Allah kuma ka ƙi karɓa, Ka tuna da cewa akwai abun da lalle ka yi ba daidai ba, kuma babu abun da ya faru, kuma ka tafi a haka, to ka ji tsoron fitinan da za ta biyo bayanta. Idan ta kasance istidraji ne, to lalle ka shiga uku. Saboda haka ya ce, inna Allaha la yumli lizzalimi, Allah yana jinkiri ga wanda yake azzalimi. Fa idza akhadahu lam yuflithu, idan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi kama sa, to wannan zalimi, wannan azzalimin nan bai da tsira, babu wato fakewa, babu mafita gare shi, babu tsira gare shi, za a mishi kamu ne ta inna na. Summa qara'a, sai manzo sallallahu alaihi wa sallama yana tunatar da al'umma da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka rikon Allah yake lokacin da ya riki alkaryu, alhalin alkaryu suna azzalimai. Yace me bayansa? Yace inna akhdahu alimun shadid, lalle hakika riko na Allah subhanahu wa ta'ala yana nan wato mai tsanani ne, yana nan mai tsananin gaske, kuma bayansa wato azaba ne mai raɗaɗi wanda yake jiransu. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faqala innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa in hum ata'u lidhalika fa'alimhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa in hum ata'u lidhalika fa'alimhum anna Allah qad iftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، متفق عليه. Sayyidina Mu'az bin Jabal yana ba da labarin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da sa jagora a can garin Yaman. Ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato manzon Allah ya naɗa ni jagora ko kuma wali, wato gwamna a can Yaman. Ya tura ni na kasance jagora akan mutanen Yaman. Bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Ghazwat Tabuk a shekara na 9 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance shine mai riƙe da Yaman har a zamanin Sayyidina Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. A zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya tura shi zuwa Sham, ya kasance shine akan Sham har ma lokacin ta'un, idan ba mu manta ba kissansa na zuwan ziyaran Sayyidina Umar bin Al-Khattab zuwa Sham, da ya zo sai ya same su cikin ibtila'i na ta'un da aka misilta shi da fitintinu ko kuma ibtila'i da ya same mu irin na corona. A lokacin ya zo ya sami Sayyidina Umar bin Al-Khattab da wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka rakosa a bakin Sham kan su shiga, suna masu shawaran su shiga ne ko su koma. Sayyidina Umar ya kasance cikin mutane da suke riƙe da shawara. Alhamdulillah. Yana Sayyidina Umar bin Al-Khattab ya kasance bisa kan mashura, ya tambi sahabbai shin su koma ne ko su shiga, ga halin da dai mutane suke. Sai shi kuma Mu'az lokacin ya fito musu, sai a lokacin da ya fito musu ya same su, sai aka ce wa Sayyidina Umar, a fararun min qadarillah? Bayan wasu sun ba Sayyidina Umar shawaran a koma a tafi Madina. Saboda me yasa? Saboda hadisi da yake magana cewa idan ka zo ka samu mutane cikin ibtila'i, in kai a waje kake kada ka shiga musu, in kuma a ciki kake kai kada ka fita. Sai ya ɗauki wannan ya juye zai koma, sai suka ce masa, a fararun min qadarillah?
ya khalifata Rasulillah? Sai ya ce wa wanda ya faɗi hakan, da wani ne ya faɗi haka da mu'amala ta da shi ta zama ta daban, amma kai ne. To na'am, fararun min qadarillahi ila qadarillah. Tukuna aka basa dalilai da yasa za su koma. Bayan haka shi Sayyidina Mu'az bin Jabal ya rasu bisa wannan ibtila'i na ta'un da aka ambata a cikin tarihinsa. Qala, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ni zuwa Yaman na kasance jagora a kansu. Da na tashi tafiya ya bani wasu nasihohi, ya ce da ni, innaka ta'ti qauman min ahlil kitabi. Ya ce za ka isa ka sami mutane a can Yaman, daga cikinsu akwai Ahlul kitabi, wato Yahudawa da Nasarawa. Fad'uhum, ma'abota littafi, Yahudawa da Nasarawa. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, ka kira su su yi shahadan cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma manzon Allah ne da aka turo ni domin na kira su zuwa bautan Allah. Fa inhum ata'u lizalika, idan sun bi kuma sun ji hakan, fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Idan sun ji kuma sun bi haka, ka sanar da su cewa Allah ya faralta a kansu salloli guda biyar fi kulli yawmin wa laila, a dukkan yini da dare. Fa inhum ata'u lizalika, idan sun yi da'a ga wannan, fa'alimhum anna Allah qad iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'i ala fuqara'ihim. Idan sun yarda sun yi da'a ga haka, to ka sanar da su Allah subhanahu wa ta'ala ya daura a kansu, ya falarta a kansu zakka, za a ɗauka daga mawadatansu a baiwa talakawansu. Fa inhum ata'u lizalika, idan sun yarda sun bi haka, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, na hane ka da nufan zababbun dukiyarsu. Wato kima da ake buƙata na zakka idan an same ta sai a ɗauke ta, kada a nufi wajen cire zakkan nan wato a zababbun dukiyarsu har ma a sa su su karaya yadda za su kima kasuwan. Saboda haka a ciri zakka ɗin yadda Allah ya umurta ba tare da nufan zababbun abun da Allah ya ba su ba. Sai ya ce wata watal mazlum, ka kiyayi addu'an wanda aka zalimta. Ya ce fa innahu laisa bainaha wa bainallahi hijabun, domin lalle hakika lamarin da sha'anin abun da yake kan wato addu'a da zai fito daga bakin wanda aka zalunta tsakaninta da Allah wato babu shamaki. Wato duk lokacin da shi wanda aka zalunta ya furuta addu'ansa akan wanda ya zalunce shi, babu tsira babu makawa, addu'an nan za ta faru, abin da ya buƙata lalle Allah zai yi ta. Time yayi? Ok, to shikenan. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Lokaci yayi, duk da ma akwai ɗan shimfiɗi akan addawatul mazlum. Insha Allah gobe za mu iya tashiwa daga shi insha Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.